Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Kotun Duniya ta ICC ta yanke wa wani ɗan ƙasar Mali hukuncin ɗaurin shekaru 9 akan lalata wuraren tarihi a birnin Timbuktu. Hillary Clinton da Donald Trump sun kara a muhawararsu ta farko a talabijin a matsayin 'yan takarar shugabancin Amurka. A Kenya kuma an ƙaddamar da wani sabon maganin tarin fuka na ƙananan yara. Kotun Duniya mai shari'a muga laifuffuka ta yanke wa wani mai gwagwarmayar musulunci ɗan ƙasar Mali hukuncin ɗaurin shekaru 9 bayan ya amsa laifin lalata wasu kusheyi na tarihi a birnin Timbuktu. Ahmad Alfaki Almahadi mamba ne na wata ƙungiya mai alaƙa da Alƙa'ida. Wannan ne karan farko da kotun ta hukunta wani akan laifin lalata wuraren tarihi. Ga dai rahoton Muhammad Kabir Muhammad.
The International Criminal Court is now in session.
Da shi ne shugaban hukumar Hisba a Timbuktu, amma yanzu an yi wa Ahmad Faqi Almahdi shari'a kuma an same shi da laifi. Bayan kwanaki 3 na shari'a, kotun ICC ta yanke mashi hukuncin ɗaurin shekaru 9 bisa laifin shirya rushe-rushen kusheyi masu daɗaɗɗen tarihi da kuma wani masallaci a garin na Timbuktu.
Mr. Al-Mahdi, the crime.
Yayin da ake karanta hukuncin, fuskar Mr. Almahadi bata nuna wata damuwa ba. Ya nuna natsuwa a duk tsawon lokacin. Da bai amsa laifin ba, to da an yanke mishi hukuncin ɗauri mai tsanani. Yanzu dai tambayar da ake yi ita ce, ko wannan hukunci mai cike da tarihi zai kai ga gurfanar da masu aikata laifuffuka makamantan wannan a gaban kotun ta ICC.
Cela n'empêche pas qu'il y a d'autres crimes.
Ana zargin cewa an aikata wasu laifuffukan daban a Mali. Ana ci gaba da bincike da kuma tattara shaidu akan waɗannan laifuffuka. ICC za ta gudanar da sauran shari'un bisa hujjojin da ta tattara.
A lokacin da 'yan tawaye suka mamaye garin na Timbuktu, sun ci zarafin mazauna garin.
Musamman ma laifukan da aka aikata akan mata. Yana da wahala jama'a su fahimci cewa har yanzu ba a shigar da ƙara akan waɗannan laifuka a gaban kotun ICC ba.
Yanzu dai an sake gyara garin na Timbuktu, kuma ga mazauna yankin da dama, wannan hukunci wata alama ce ta nasarar da suka yi akan masu fafutuka.
To akwai ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu idan kun je shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A muhawararsu ta farko a talabijin, 'yan takarar shugabancin Amurka Donald Trump da Hillary Clinton sun fafata sosai yayin da suke tattauna batutuwan da suka shahi samar da aikin yi da ta'addanci da dai sauransu. Sun koma caccaka juna yayin da Trump na jam'iyyar Republican ya ce Hillary ba ta dace da zama shugaban ƙasa ba saboda halinta. Ita kuma ta buƙaci ya yi bayani kan kuɗaɗen harajin da ya biya. Ga rahoton Alhaji Joru Kulbali.
Ba dai taɓa nuna shirin talabijin irin wannan a Amurka ba. Matar wani tsohon shugaban ƙasa da wani hanshakin ɗan kasuwa suna muhawara gaba da gaba. Wannan ne karan farko da 'yan takarar biyu suka zauna a dandamali guda, kuma nan da nan muhawarar ta ɗauki zafi. Hillary Clinton ta zargi Donald Trump da ƙin bayyana harajin da yake biya. Ya mai da martani inda ya tado batun amfanin da ta yi da adireshinta na ƙashin kanta wajen tura saƙonnin imel a lokacin da take riƙe da muƙamin sakatariyar harkokin waje.
Na yi kuskure da na yi amfani da adireshin imel na ƙashin kaina. Idan da za a mai da hannun agogo baya, to da ba shakka na bi wata hanya daban. Kuskure ne, kuma na ɗauki alhakin abin da ya faru.
Mr. Trump ya kuma nuna shakku akan ko Mrs. Clinton ɗin tana da haƙurin riƙe muƙamin shugaban rundunonin sojin Amurka bayan ya ga halin da ta shiga a bayan fagen yaƙin neman zaɓenta.
A kwanakin baya a bayan fage, ban san da wa kike magana ba, Sakatariya Clinton, amma na ga kin fusata matuƙa. Na ce ga wata can ta yi fushi, kuma tana da matsala ta danne fushinta.
Bisa dukan alamu dai, Hillary Clinton ce ta fi taka rawar gani a muhawarar. To amma wani abu da Mr. Trump ɗin ya nema ya cimma a daren jiya shine janyo ra'ayin masu jefa ƙuri'a waɗanda har yanzu ba su yanke shawara ba akan ko ya cancanci ya zama shugaban ƙasa.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar.
A Najeriya, akalla mutane takwas sun hallaka a har-haren da 'yan Boko Haram suka kai a ƙauyuka da yawa kusa da garin Chibok. Hakan na faruwa duk da kirarin da rundunar sojan ƙasar ke yi cewa ta karya lagon ƙungiyar. Sama da shekaru 2 kenan da Boko Haram ɗin ta sace ɗaliban sakandare mata su fiye da 200 a Chibok ɗin. An rantsar da Ali Bongo a matsayin shugaban Gabon bayan da kotun tsarin mulkin ƙasar ta ce shine ya nasara a zaɓen da ya janyo takaddama sosai. Shugabannin da suka halarci bikin sun hada da na Mali da Nijar da Togo da kuma Sao Tome. Tarayyar Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi ɗari-ɗari da zaɓen Bongon a karo na biyu. Sannan Tarayyar Turai ta bayyana damuwarta kan yadda ba a ƙidaya ƙuri'un da kyau ba. Masana kimiyya a Amurka sun ce a karon farko an haifi wani jariri sakamakon haɗa ƙwayoyin halitta daga jikin mutane uku. Jaririn mai watanni 5 ɗan ƙasar Jordan yana da ƙwayoyin halittar mahaifiyarsa da babansa da kuma na wata matar daban. Likitocin sun ɗauki matakin ne don tabbatar da cewa jaririn bai yi gadon wani ciwo daga mahaifiyarsa ba. A Kenya an bullo da wani sabon maganin tarin huka ko TB na ƙananan yara. Ana sa ran maganin zai yi matuƙar rage yawan mace-macen ƙananan yaran. A da kamun a ƙaddamar da sabon maganin, yara masu fama da tarin hukar suna shan maganin manya wanda ake niƙawa sannan a dama da ruwa kamun a ba su. Ga Haruna Shehu mararrabar Jos da ƙarin bayani.
Helen Chibet mahaifiya ce da ke da 'ya'ya huɗu, tana shirin ba ƙaramar 'yarta Chilimo magani. Watanni 3 kenan da yarinyar ke shan maganin tarin fuka. Haka ma yayarta da mahaifiyar tasu. Su shida ne a gidansu kuma dukkansu a wannan ɗaki suke kwana a unguwar Majengo ta marasa galihu a Nairobi. Ɗakin bai da ko taga da iska za ta riƙa shiga. Yanayi ne dai kawai na yaɗuwar cututtuka kamar tarin fuka. Yanzu su ukun duka suna shan magunguna nau'i uku a kowace rana har tsawon watanni 6.
Na yi ƙoƙarin sanya maganin a abinci, amma ita ƙaramar ta ƙi ci. Ƙwayoyin magani shida ne, kuma ɗaya daga cikinsu na da wuyar narkewa a ruwa.
An yi magungunan ne domin amfanin manya, a don haka ne ake ɓaɓɓalla su ake kuma ƙara musu kayan zaƙi saboda yara. Masu rainon yara da dama dai ba sa iya jurewa hakan. Amma wannan sabuwar ƙwayar maganin ta yara za ta iya sauya lamarin. Dr. Sharish Court ta nuna yadda ƙwayar maganin ke da sauƙin narkewa.
Wannan maganin zai taimaka sosai wajen tseratar da rayuwar yara. Ana warkewa daga cutar tarin fuka.
An yi kiyasin cewa kusan rabin manyan mutane na ɗauke da ƙwayar cutar da ke haifar da tarin fuka, amma sai bayan garkuwar jikinsu ta samu matsala ne suke iya gano cutar a jikinsu. Cikin sauƙi kuma ake iya yaɗa ƙwayoyin cutar a wurare masu cunkoso da rashin iska kamar motocin haya. Daga ranar Asabar ne mutane a faɗin Kenya za su iya samun ƙwayar maganin. Marasa lafiya kamar su Chilima dai za su ci gaba da amfani da tsohuwar hanyar maganin cutar. Akalla ƙasashe 20 ne kuma ke shirin fara amfani da sabuwar hanyar magance tarin fukar.
To don muka shiga fagen wasanni kuma, manajan 'yan ƙwallon Ingila Sam Allardyce ya bar mukamin kwanaki 67 kawai da kama aiki da kuma karawa guda. In ji hukumar FA, halayyarsa ta saba wa mukamin. Jaridar Daily Telegraph ce ta gudanar da wani bincike na sirri inda ta zargi Allardyce ɗin da amfani da matsayinsa wajen kulla wata yarjejeniyar kasuwanci ta dala 500,000 da kuma ba da shawara kan yadda za a taka dokokin FA ɗin da suka shahi cinikin 'yan ƙwallo. To yanzu haka kuma an koma gasar cin kofin zakarin Turai ta Champions League. Daga cikin manyan wasannin, Tottenham ta je CSKA Moscow amma ba tare da taurarin ɗan wasan gabanta ba Harry Kane mai fama da ciwo a diddigensa. Leicester kuma tana marabtar Porto na Portugal. Sai Real Madrid mai riƙe da kofin da ke fafatawa da Borussia Dortmund. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.